الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Matai tana yi yanzu, tana yi? To. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau wannan Asabar 25 ga watan Oktoba, shekara ta 2014. To kai ka ce 1 ga Muharram. To sarkin musulmi ya canza, ya ce yau ne 1, ba jiya ne 1 ba. To sarkin musulmi ya ce yau 1 ga watan Muharram. To majalisar sarkin musulmi ta ce yau ne 1 ga watan Muharram, shekara ta 2436, ba jiya ba. Mu mun ɗauka jiya, amma tunda masu mulki sun ce yau ne, to yau ne daidai. An fahimta? Dalili saboda abin da ya faɗa shi ne sahihi a tsari na shari'a, ba wai a tsari na ilimi ba. Mu a ilimi an ce da mu jiya, amma a tsari na doka yau, tun da shi ne shugaba kawai. Sai mun afuwa gosulo. To kamar da muka ce za a dinga magana kan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka shiga masallacin Annabi a rauda, wanda kafet ɗinta fara ce da blue a kafet ɗin, to akwai wata fula wadda take a tsakiya. In ka lura za a ga, in ka kan sama za a ga an sa mata ko Aisha a jiki, ustuwa ta Aisha, ko kuma a sa wani abu. Za a ga tana da wata kala daban fular. In ka duba za a ganta haka a tsaye take haka, kalarta ba kamar ragowar bace, a tsakiya take. To wannan ana cin ta ustuwa ta Aisha, kusan ita ce a tsakiya. To lokacin da aka daina kallon Kudus in za a yi sallah, aka daina kallon Makka, to a nan wurin Annabi yake tsayawa a matsayin liman. To daga baya kuma sai aka ƙara masallacin, domin da can liman baya tsayawa a nan, kamar yadda yanzu limamai suke zuwa nan su tsaya. Ba wannan ɗakin ba, wannan ɗakin wasu malamai suna ganin bid'a ne, suna ganin ba komai, amma cewa ba komai ya fi, dan ba za ka zo ka sa dokar da ba za ta yi aiki ba. Da haka ba bid'a ba ne, an gane? To a da can liman yana tsayawa ne kamar inda kyamarar nan take, ba a nan ba. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa a nan wajen yake sallar ta azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. To sai daga baya mutane suna yawa, mutane suka kawo shawara kamata yi Annabi ya dawo garu, ya zama shi ne a ƙarshen garu na inda alƙibla take. Da haka sai Annabi ya bar nan wurin ya dawo. Daga nan ne limamai suka dawo suna yin sallah yadda muke yi yanzu. An fahimta? To wannan fular tana nan, Annabi na sa ta a gabansa. To da aka ba shi shawara ya dawo gaba, to koyaushe zai nafila a wannan fula yake. Abubakar, Umar na suke. Har ma malamai suna ganin in ka yi sallah a wurin kai addu'a, Allah zai karɓa. Shi yasa ma lokacin da Aisha take cewa da su akwai wata fula a cikin nan fular taku ta fi kowace fula, suka tambaye ta ce ba zan gaya muku ba. To bayan sun tafi, ɗanta ya ce ki sai mu kai ki gaya mana, ta faɗa. An fahimta? To amma shi wannan rami, wannan siyasa ta kawo shi, saboda halifofi su ne suke limancin sallah. To in suna cikin sallah akan sujuda, kafin su dago an kashe su. Don haka wanda duk zai kashe halifa, to zai bari da an yi sujuda, kafin a ɗago sai ya kashe. To da haka sai halifofi suka zama da cewa sai a yi akwati ƙato, sai halifa ya shiga ya kulle ta ciki, sai dinga yin murya da ƙarfi da ƴan raga-raga. Da aka Security. To daga nan ne kuma aka daina yin wannan akwatin, saboda halifofi sun daina yin limanci, sun zama mamu, saboda su dinga samun kariya da kuma cewa ba su da ilimi. Ta haka sai zama da limamai ne suke sallah. To ana nan yau da gobe sai zama da su kansu limamin wasu suna da wata daraja ta daban. To sai aka zo aka ga cewar a yi wannan ɗaki, sai aka so mai yin ɗaki. To da ɗakin ba rami ba ne, wannan ɗaki ne a nan za ka yi shi. Sai mutane su ganin ai bai dace ba, sai aka rusa ya koma ciki. Shi ne sai a yi ƙofa a nan da nan, in liman ya shiga sai ya kulle, sai ya yi sallah. To shi ne sa wasu malamai suke cewa bid'a ne, makaruhi ne, amma halal ne. An fahimta? To za mu tashi inda Imam Bukhari ce babi al-bukhlu, rowa. Rowa ciwo ne, amma kuma ba za ka iya ayyana wani mutum ɗaya da cewa marowaci ba ne cikin sauƙi. Amma rowa da ciwo domin nau'i ne na son kai, nau'i ne na kwaɗayi, nau'i ne na haɗama, nau'i ne na tsoro. Amma wani mai waƙa yana cewa marowaci jarumi ne, domin shi ne za a zo kowa ya zo ci abincin sai ce ba zan bayar ba. Da ka yayi jarumta da ya iya fuskantar mutane ce ba zan yi ba. To rowan nan kala kala ce, akwai shuha, akwai bukhulu, akwai hala'u da Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a. Hala'u shine tsananin kwaɗayi da ruwa da tsoro da buƙata, wannan shine hala'u. Shuha shine ruwa tare da san abin hannun mutane, da mafi yawan lokaci marowaci baya rabu da kwaɗayi sai kaɗan. Da wahala ka raba marowaci da kwaɗayi sai kaɗan. In bai kwaɗayi ba zai je so abin mutane, zai so banza. To shuha shine kai rowa kuma kai burin na hannun mutane. Amma bukulu shine kai rowa. To ita rowan nan akwai ta kuɗi wanda ita mutane suke kallo, akwai ta aiki, akwai ta magana. Ma'ana duk yadda ka ƙi ka taimaka inda ya kamata ka taimaka a lokacin da kake da ikon ka taimaka, ba kuma abin da ya hana ka taimaka, shine rowa. An fahimta? To حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا حميد الأسود بن الأسود عن الحجاج الصواف قال حدثني أبو الزبير قال حدثنا جابر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم يتي جابر. جابر shine wanda ya auri bazawaran da annabi ya ce me yasa baka auri budurwa ba, kai mata kiss, kai maka kiss, kai mata, ka sa ta dariya, ta sa ka dariya, kai wasa da ta, yi wasa da kai, ku yi nishadi. Yace ya Rasulullahi, babana ya mutu ya bar min ƴaƴa mata, ni kaɗai ne namiji ɗansa. In na auri mace sa'a su ba za ta ga girmanta ba, ba za kuma ta iya sarrafa su ba. Da aka na auri babba wadda za su ɗauke su ƴaƴa, su ɗauke ta uwa. Annabi masa addu'a. To shi ne a halin tafiya ma yana da raƙuminsa guda ɗaya ne, da shi suke ɗaukar ruwa, suke yin aikin gida. Sai ya zama da cewa annabi ya gan shi raƙumin ana tafiya a hanya amma baya sauri. Annabi ya zo ya dake shi daga baya, sai ya ƙarfi ya ci gaba da gudu. Annabi ce ka sayar min da raƙumin nan. Ya ce a ba zan sayar da shi ba, domin da shi muke ɗauko ruwa, da shi muke ɗauko kayan gona, komai namu da shi muke, kuma shi muke hawa, ba zan sayar maka ba. Annabi ce ka daure ka sayar mu. Ya ce a'a, ya matsanta. Ya ce to nawa za ka siya? Ya ce kaza, ya ce albarka, ya ce kaza, ya ce albarka. Har dai a ƙarshe ce ka daure ka sayar mu hakan, ai riba ce, ka samu riba. Ya ce a'a, ya matsanta. Ya ce na sayar ma. Ya ce na yarda na siya, amma ba zan baka ba sai mun je Madina, dan ban da abin hawa yanzu. Annabi ya ce to ni ma ba zan biya ka ba sai mun je Madina.
Kaga da aka kasuwanci ya tabbatar da duk waɗannan abin da aka yi. To bayan sun zo Madina, sai bayan kamar kwana 3 ko 7 sannan ya zo. To kafin ya zo ya gaya wa ɗan uwan babansa, ya ce na sayarwa da Annabi raƙumin nan, ya gaggaya masa bakan magana, ya ci mutuncinsa. Ya za ka sayar masa bayan ka san ba mu da abin hawa sai shi, kaza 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 kaza. Yace to ya zan ya matsanta ya matsanta. Yace to shi ke. Shi ne Annabi da za su taho yake cewa Rasulullahi, ina son koma da wuri, ka san ni ina da amarya, ka kira ka ce a fito na taho. Yace me ka aura, budurwa ka aura ko bazawara? Ce budurwa. Yace to me yasa kai da ka saure ka auri budurwa wanda za ka yi wasa da ita, ka rungume ta, ka yi wasa, ka yi kiss, ka yi kaza ka kaza? Yace bazawara ya aura ba budurwa ba. Nace da ka ce ka auri budurwa. To daga nan ya ce to je ka. To da ya zo Annabi ce sai ka ga dama za ka kawo min raƙumi na? Sai ya ba shi hamzari. To shine sai ya ce to ga kuɗin raƙumin ka, ka je ka ɗaure min raƙumi na. Ya je ya ɗaure. Bayan ya tafi Annabi ya ce a kirawo shi. To da aka kirawo shi, shi abin da ya raya a ransa ya ce to ko ya fasa cinikin nan ne? In ko ya fasa cinikin nan na shiga uku, in kuma bai fasa ba ni ma ke kamun ne. Da ya dawo ya ce ɗauki raƙuminka kuma ka riƙe kuɗin raƙuminka, ba zan cuce ka ba. Ya ce ka ga wato don kai ne samu kuɗin a banza ne, an gani yauwa. Da aka yi zama shi ƙoƙari ya yi samu ba kawai ɗauka ba shi ba. Shi ne wanda ake bin babansa bashin nan wanda muka faɗa, wanda Annabi ya zama cikin abin nan. Shi ne Annabi ya tambaye shi ya ce man sayyidukum ya bani Salama? Da yawan kuwa suka je aikin hajji ai sun san Masjidul Qiblatayn na Madina, wannan farin masallaci. To wannan ce Banu Salama, wannan masallacin na unguwa, na mutanen unguwar ne. An fahimta? Daga can zuwa masallacin Annabi a ƙasa minti 20 da ni na yi tafiya ƙasa na auna. Annabi ya ce man sayyidukum ya bani Salama, ku Banu Salama wane ne ku kuma shugabanku? Kala ya ce Jiddu bin Qais. Jiddu ba Jiddu bin Qais. Ya ce shi Jiddu bin Qais shine shugabanmu. Ala anna nubakhiluhu, ko da yake dai muna ganin sa marowaci ne, wato tare da cewa mun yadda marowaci ne, amma dai shine shugabanmu. Annabi ta to me yasa za ku ba shugabanci tunda kun yadda marowaci ne? Suka ce ya fi mu kuɗi. Kaga an daɗe mutane suna ganin girman kuɗi, dama ɗan adam akan kuɗi yake. An fahimta? Suka ce ai saboda ya fi mu kuɗi shi yasa muka, me yasa to marwaci ne suka sa shi dan ya fi su kuɗi? In rigima ta taso na biyan diya a rigima a dangi, komai rowarsa dole ya haƙura ya ba da wani abu. Kun gane dalilin su? To kala Annabi ya ce wa ayyu da'in adwa min al-bukhl, wanda ciwo ne mafi muni kamar ruwa? An gane cewa wani ciwo ne mafi sharri da ɗan adam zai samu kamar ya zama ruwa sai a halinsa. Sai wani sahabi ya tambaya Annabi, ya Rasulullahi, yanzu ruwa ma ciwo ce? Yace a ciwo ce. Yace to me yasa ka faɗa haka? Annabi ya ce bari in ba ku labarin waɗansu mutane don ku san ruwa sharri. Annabi ya ce waɗansu mutane sun taso daga wani gari suka zo gindin ruwa suka zauna saboda ruwa ba sa son zama cikin gari. Akwai wani littafi sunansa Kitabul Bukhala na Jahil, duk wani maroci a duniya da sunansa a ciki. An fahimta? Akwai tarihin marowata ne tsantsa kawai a ciki. Akwai wani Muhammad bin Yahaya, attajiri ne. Akwai wani kusan wani bature da ya ce ba zai aure ba saboda kada ya ɗaukar kansa wahala. To shi ma haka Muhammad bin Yahaya sai ce ba zai aure ba domin za ta dinga ci masa abinci, kuma ta zo ta haifi ɗa ya ci abincinsa, ya ci kuɗinsa. Da aka yi shi ba zai aure ba don wahala zai ɗora kansa. Da aka ba shi da aure, ba shi da mata, amma kuma ga shi da kuɗi. To shi ne aka tambayi ɗan uwansa, Aka ce yanzu kai kana cikin talauci, ga Muhammad bin Yahaya, ka je mana ya taimaka maka. Shi Muhammad bin Yahaya ya ce wallahi Annabi Yaqub ya je ya ɗebo annabawa domin su yi masa taimako akan azojin Muhammad bin Yahaya, a taho da mala'iku su zama lauyoyi da za su rubuta lamuni akan ali. Shi kuma Muhammadu bin Yahaya a ce na da rumbun allura, a su zo Annabi Yaqub ya ce don Allah ka taimake ni da allura zan ɗinke riga Annabi Yusuf da tagi, ce ba zai bashi ba. Shi ne zaka zo ka ce ni je wajen sai wani. An fahimta? To shi ne annabi yake ba da labarin waɗannan marowatan suka tashi suka je suka zauna a wani gari, gindin ruwa suka zauna. Sai suka ce maza su yi tafiya kamar mil 10 su yi sansani, mata su yi tafiya kamar mil 10 daga inda maza suke su yi sansani. Idan baƙi suka zo wajen da maza suke, sai aka zo ka yi rashin sa'a ba iyali, bare a ɗan yi maka abinci ko kaza kaza kaza, da ka ba za a sauƙi bako ba dan ba iyali. In an zo wajen mata sai Allah sarki, maza mu ba sa nan, bari a ɗan samu wani abu, sai haƙuri. Haka suka zama. Annabi ya ce a ƙarshe sha'awa ta kama namiji ya kula namiji, sha'awa ta kama mace ta kula mace. Yace to wani sharri ne za ku faɗa akan ruwa sama da wannan? Haka annabi ya faɗa. An fahimta cewa a ƙarshe sai gashi sun zama mazan sun zama ƴan luwaɗi, mata sun zama ƴan maɗigo. Ba su yi rowa ba su yi kyauta ba, amma sun yi ɓarna. To shi da annabi ya ce to wani ciwo ne ya fi rowa? An fahimta? Abin nan ina ba da labari Jahiz a cikin Kitabul Bukhala cewa wata rana wasu marowata fatake ne suka tafi fatauci, suka haɗu a wani gari. Kowa dukkansu marowata ne, amma tafiya ta haɗa su. Suka zo ƙasa za su shiga cikin Bagadad, sai ake cewa to wane ne zai kama kuɗin haya? Wato suna ƙyashi su marowatan ne a junansu, kowa yana ƙyashin ya biya kuɗin haya domin kada ya zama wanda ya fi shi amfani da gidan. Kun gane abin da aka suka ce to yaya za a yi muka je muka karɓi ɗaki haya, muka karɓi gida haya ko ɗaki, to in wani fi wani amfani da wajen ba, kowa yana jin ƙyashin kada a fi shi amfani. Suka ce a su gaskiya kowa yake shi ba zai je ya biya kuɗin haya ba, domin kuwa kada a wayi gari wani ya fi shi amfani da kuɗin da wajen. Sai wani mutum ya zo gansu, ya ce ku bayan Allah ba ku da masauki ne? Suka shiru saboda kowa yana ƙyashi ya yi magana a ci riba. To shi kenan sai mutumin nan ya ce to in ba za ku yi magana ba zan sauke ku, ina da gida, ku baki ne na ga alama, ku zo mu ina da gida. Suka tashi suka bi shi, su ba su gida. Shi ce amma ku yi haƙuri ba fitila. Shi kenan sai aka zo aka ce a sai fitila. Sai aka ce to nawa ne kuɗin fitila? Aka tambaye kuɗin fitila. Sai ɗaya daga cikin su ya ce to an tashi waye zai ɗauki fitilar in za mu tafi? Ko aka ce sai a sayar da ita. Shi bai gamsu ba. Da aka suka yi kuɗi kuɗi suka yi sai fitila. Shi ya ce ba zai ba da kuɗinsa ba domin shi bai yadda ba. Suka ce to ba za a ga haske ba. Da haka in dare ya ce sa rawaninsa sai ya ɗaure idonsa. A ta hira da shi ba zai ga fitilar ba. An gane har bacci kwashe. An fahimta? Domin shi yana ganin dole zai wani zai fi asara. To gaskiya ne, ba wai labarin na ƙarya ba. Akwai garin marowata babba a cikin ƙasar tsakanin Iran da Iraq, yana nan wanda shi Jahiz ya zauna a garin, ya sha wuya a garin. Ya ga haka ya zauna, duk labarukansu da maƙotan suka faɗa akwai ɗan ƙarin ruwa a ciki, amma mafi yawa gaskiya ne. An fahimta? Allah ya kiyaye. To amma dai mu nan alhamdulillah ba marowaci.
Shine ya ce wa ayyu da'in adwa min al-bukhl, wani ciwo ne zai zama na cewa mafi muni kamar ruwa? Annabi ya ce bal bai kamata Juddu ya zama shugaban ku ba. To abin da yasa annabi ya ce ba zai zama shugaba ba, ba dan ruwa ba ne kawai, munafiki ina cikin munafikai ɗagaggu da ba da san munafikai ne, amma an ce ya tuba daga munafunci kafin ya mutu. Kun san da annabi ya zo zai bar duniya, ya gaya wa sahabbai ya ce so la munafikai uku rak suka rage muku a duniya ba su mutu ba, ba wanda ya san su sai ni, sai Allah, sai Huzaifa. Amma kada ku damu, kwanan nan ɗaya zai mutu, shi kuma ɗaya zai rashin lafiyar da ba zai amfani ba, ɗaya kuma zai zama a kwance ba zai yi komai ba har ya mutu shi ma. Kada ku damu, za ku duk haka suka mutu. To shi wannan Jidda muna iya cikin munafikan Madina, amma ya tuba ya musulunta kamar da suka ce. Annabi ya ce bal sayyidukum Amr bin al-Jamuh. Amr bin al-Jamuh shine shugaban ku. Wasu sun ce Bishir ne, amma bayan mutuwar Amr ne sannan aka suka rantsa Bishir ya zama shugaban su. Shi Amr bin al-Jamuh gurgu ne, amma mutumin kirki, haziki, tsoho ne. Shi ne baban babar Jabir, amma baban Jabir abokinsa ne, da aka ya aura masa ƴarsa, da aka abokinsa ne kuma sirikinsa ne. Da aka zo tafi yaƙin Uhudu, suka zo suka ce za su tafi, domin kowannensu ya wuce shekara 80. A wancan lokacin shekara 80 ba irin na yanzu ba ne, an fahimta, shekaru ne masu nauyi. Da aka suka zo suka ce za su jihadi, ƴaƴayen suka ce ba za su ba, suka ce za su. Suka zo annabi ce ku yi haƙuri, suka ce ya Rasulullahi ba ka son mu yi shahada ne? Ka ba mu yi shahada. Yace ta kun yi kun tsufa, in kuka haura ko abin hawan ma ba wani jin daɗi kuke ba. Suka ce ba mu a ɗaure mun muka hau. Ba sa rabuwa su biyu abokai ne. Da haka annabi ya ƙyale suka je, da suka tashi mutuwa ma a wuri ɗaya a kashe su, sun kashe waɗansu su ma a kashe su, kuma aka binne su tare. Sai dai baban Jabir ya fi sanin Qur'ani akan Amru, da aka sai aka fara sa baban Jabir sannan aka sa Amru. Amma bayan shekara 30 ko 20 da aka zo aka haƙa rami za a canza inda kabarburkan su suke. Kun san an sha faɗa cewa inda mutanen abin nan shahidai na Quba suke ba nan ne wajen ba, hanyar ruwa ce ta sa aka da su. Bayan shekara 20 da aka je a cikin kabari kamar yanzu aka binne su, domin shi baban Jabir ma ya riƙe wani wuri da aka sare shi, da aka zo aka cire hannun aka haka sai sake riƙewa, aka sake abin da sake mayar da shi, aka ƙyale shi ya riƙe shi. To shi wannan Amr bin Jamuh to tare suka rasu. Wa kana Amru, shi Amru ala asnamihim fil jahiliya, tun zamanin jahiliya yake rigima da gumaka. Wa kana yulima a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza tazawwaja, kuma shi yake wa annabi walima idan aure, shi ne yake masa walima. حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا هشيم. Wannan Hushaim shine malamin hadisi ne. Wata ran ya je wajen wani malami ya gaya masa hadisai ba su wuce ƙwaya 10 ba, sai na fitowa iska ta ɗauki takardun, ya bi su a guje, ba wanda ya iya kama su, ba sako ƙasa ba. An yi gudu mai yawan gaske amma suka ƙi sakkowa ƙasa. To shi kuma yake tsammanin kamar ya haddace, a shi bai haddace ba. To amma wannan baya cikin hadisan da ake so kasa. An Abdul Malik bin Umair qala حدثنا وراد كاتب المغيرة قال كتب معاوية إلى المغيرة بن شعبة. معاوية يا ربو تكد زوا وجن المغيرة بن شعبة أن اكتب إلي بشيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ka rubuto mun wani abu da kaji daga wajen annabi wanda zai amfane ni a matsayina na halifan musulmi a yau. Faka taba ilaihi Mugira, sai Mugira ya rubuta masa takarda. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah Kana yanha, koyaushe yana hana mutane an kila wa kala, labarin kanzon kurege, ai an ce kaza, ai wani ma ce kaza, zancen da babu shi, yan jita-jita, yan masu ba da labarin molanka, ai an ce kaza, ai wani ya ce kaza, ai an ce kaza ma'auni kaza, ai zancen da ba shi da ma'auni, ba shi da hujja, labari na ƙarya da gaskiya. Annabi ya hana wannan. Wa ida'atul mal, kuma annabi ya hana tozartar da dukiya, ka yi amfani da ita ta yadda bai kamata ba. Wa kasratu su'al, da roƙon mutane da kuma tambayoyi marasa amfani, duk su ake nufi, da kuma tambaya akan abin da bai shafe ka ba, kamar ka dinga tambaya halin wani ko rayuwar wani ba gaira ba dalili. To ka tambayi mutane, wasu sun ce in za ka yi tambaya ka tambayi gwamnati, ka tambayi gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman, waɗannan su ne waɗanda za ka tambaya domin su ne masu iko. In za ka yi tambaya su za ka tambaya, in ko ba su ba ka tambaye mai mutunci. To malamai sun yi saɓani, shin roƙon mutane haram ne ko makaruhi? To cewa halal ne ka yi roƙon amma kada ka nace. Amma ka yi roƙo saboda kawai ka ƙara wa kanka kuɗi, kana da kuɗi kai ka roƙo, shi ne laifi, amma akan buƙata ne wannan halal ne. To wa amman in wahal, kuma annabi ya hana rowa da roƙo, ka yi rowa ka roƙa, ko ka yi rowa ka yi kwaɗayi, ka so kayan mutane sai kuma ka ƙi naka, ka ƙi a sunaka. Wa huququl ummahat, da saba uwa, mutum ya saba uwarsa, sai aka yi jami'in uwayen iyayen mata. Wa an wa'adul banati, da binne 'ya'ya da ransu, wannan an wuce shi yanzu, tunda da ne yake binne 'ya'ya mata da rai, amma yanzu wannan alhamdulillah an wuce. حدثنا هشام بن عبد الملك قال سمعت ابن عيينة قال سمعت ابن المنكدر سمعت جابر رضي الله عنه ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء قط، ba taɓa roƙon annabi wani abu ba, فقال لا شاء. Wanda daga cikin halifofi ne masa waƙa ana ce da shi laula tashahhud la qala la muhu na'am, cewa ba dan tahiya ba ba za ka taɓa jin ya ce a'a ba, kalmar la ba ta bakin sa sai dai a tahiya. To babul babi almalu salihu, kuɗi masu yawa masu albarka, lil mar'i sali, a same su wajen mutumin kirki, wannan abu ne mai kyau. Haka wajibi ne mutumin kirki nemi kuɗi kuma ya zama mai kuɗin gaske, kuma kuɗi masu nauyi, ba 'yan kuɗi fitil fitil ba waɗanda yake aka wani gagarumin ka sai ka ci bashi. An fahimta ko? Ba irin wannan kuɗin ake nema ba, ba su ake nema ba. Kuɗin da za a yi ka biya wa 'ya'yanka makaranta, komai tsadar makarantar ba a ji komai ba. Sannan ba su da lafiya a kai su asibitin da ya fi ko ina kyau da tsada a duba su, baka ji komai ba. Hajiya kuma ta zo za ta yi bikin 'ya'yanta a gama lafiya. An fahimta? Shi kenan. Sai zama da koyaushe ka motsa abin da ke cikin akawun ɗinka ya fi ƙarfin buƙatar ka sau 100. Yau su ne kuɗi. Yawwa, amma kuɗin da za ka zama alhamdulillahi su kaga wannan da zai gada da addu'a da ƙoƙari. Abin da ake nufi da wannan babi shine lallai ne akan kowane mutumin kirki, musamman mutumin kirki, wajibi ne ya zage dantse ya zama mai kuɗin gaske, kuma kuɗi masu kyau, masu ƙwari, masu nauyi, kuma inda hali na halal. An fahimta? Dalili saboda babu mafi muni ga mutumin mai mutunci ran da za a ce ya je ya yi roƙo ko ya nemi taimako ko ya nemi rance. Babu wulakanci da yake ji a ransa kamar wannan ranar. Kuma ba na zai mai mutunci ba, kowane mutum ba abu mai daɗi kamar a ce komai ta so a gidanka kawai sai dai ka je ka zura ATM take sunanta wannan abu da sunanta na kai kana da kenan ATM ko to kai sai da yanka. To Cewa ba abu mafi muni kamar ka tambaye rance ko kyauta ko taimako. Ba abu mafi daɗi irin kawai ka rubuta cak a ɗauko, ko ka je ka zira ATM su fito, ko kuma ka buɗe safe ka ɗebo. Ba abu mafi daɗi kamar wannan. Zamanin buƙatar ka sai dai a ga ka biya, ba wanda ya san ya aka ka biya. Ba abin da ya fi wannan martaba ga ɗan adam. To da haka babu abin da ya fi alheri shine cewa lallai ne kowanne mutum ya zama mai kuɗi. To shi ne aka ce dukiya mai kyau a hannun mutumin kirki ba abin da ya fi wannan daraja. Domin ta rayuwar duniya kashi 98 akan kuɗi take, kashi 2 ne kawai ba kuɗi ba. Su ma kuma suna kishi na kuɗi a ma'amalarsu. Da haka kuɗi wani abu ne muhimmin gaske, wajibi ne. Shi yasa Allah ya buɗe hanyar neman kuɗi, ba ruwan kuɗi da imaninka, ba ruwansu da lalacewarka, ba ruwansu da shekarunka, ba ruwansu da tsiyarka. In ka yi san hanyar neman su za su zo. Su kuma hanyar neman su ba su da wahala, sai dai ba kowa ne yake bi ba, ko ba kowa ne ya sani. To ba ga Kiyosaki nan ya rubuta maka littafi How to Get Rich ba, ko ya kuma rubuta maka wani Why You Want to Be Rich, Why I Want You to Be Rich. Sai ka hanyar neman kuɗi ba su da wahala. Abin da yake sa mutane ba sa iya yin kuɗi, raina hanyar neman kuɗin suke da farko, ko kuma su fi son su samu kuɗin a banza. Shi ne kawai. Amma waɗancan manyan masu kuɗin can na Amerika suka gina Amerika, ya suka ɗauko kuɗin? Alasan Ɗantata, lokacin da ya baro Bebeji ya zo ya zauna a gidan Sharubutu, a zaure yake. Amma zai je duk Sharubutu ya je waje ne ya zauna, tun yana aikin da za a bashi goro, a bashi ɗan kuɗi, har ya zo yana iya ba wa igiya ruwa, har ya zo iya ɗaurin goro, har ya zo ya zama shi ma zai iya sakawa, har ya zo zai iya siyan ƙwaya biyu, har ya zo zai iya zuwa ya sai tsinkan goro ya kasa ya siyar, har ya zo zai iya ɗaukar ɗan kuɗinsa ya bayar in an je za a tafi Ghana siyo goro ya siyo. Har shi ma daga nan ya ce kai bari tafi Ghana na, har ma ya auro mace ɗaya ta haifi ‘ya'yanta ga ta nan, har da ɗanta ma jikanta ma ya zo ya aiki a masallacin nan. Sai haka neman kuɗi ba shi da wahala. In ka ga mutum bai kuɗi ba to baya. Duk wanda ka ga bai kuɗi ba to baya. Yawwa, an fahimta ko? Yau. To, kawai abu ne mai sauƙi. Babun, babi, almalu salihu, dukiya mai yawa, mai kyau, mai nauyi, mai tsarki, mai inganci, lil mar'i salih, kamata yi a same ta a wajen mutumin kirki. حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا موسى بن علية قال سمعت أبي يقول سمعت عمرو بن العاص. عمرو بن العاص wani gwanin mutum ne wanda Allah ya bashi wata baiwa, ya iya magana, ya san inda zai tsaya, ya san daga inda zai fara, ya san kalmar da ya dace a lokacin da ya dace, kamar yadda ya dace. Sannan kuma in duk duniyan nan ta haɗu, to zai in ta rasa mafita, zai iya kwance mata hanyar mafita. Allah ya ba shi gwaninta wajen yanzu nan ya kwance barna, ya san makirci da aka iya kwance shi, amma kuma baya shiga fitina. In ana rigima sai ya ce mu 'yan kallo ne, sai mun ga wanda ya nasara. An fahimta? Amma Mugira ya fi shi iya, shi Mugira fi shi iya kullawa, shi kuma ya fi Mugira iya kwancewa. An fahimta? To lokacin da ya zama musulmi, ya ce mu abin da ya sa ban musulunta ba, ɗauka muka yi su Abu Jahil sun gano abin da mu ba mu gano ba, dan mun yi tunanin gaske mu ga menene ya sa su Abu Jahil ba su musulunta ba. Ko mu gani ba, muka ɗauka tun da su ne gaba da mu, kuma Abu Jahil Allah ya ba shi hikima da basira. Muka ce tun da Abu Jahil bai musulunta ba, babu wanda ne musulunta, dole akwai abin da ya gani. Kun san Abu Jahil saboda basirarsa gani ake kamar yana duba, amma ba duba yake ba, basira ce kawai da Allah ya ba shi.
To da haka shi yasa ya ce mu ba za mu musulunta ba tunda mun ga Abu Jahal bai musulunta. To bayan Abu Jahal an kashe shi a Badar, sai zama su ne shugaban, sai aka zaka ce mu ne shugabanni. Sai ta sa ido in ga me ya hana su musulunta, me ya hana su musulunta. Ni ban ga wani abu ba, da kawai musulunta. To da ya musulunta, annabi ya naɗa shi mukami. To shine wannan. Kala ya ce ba'atha ilayya annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya min aike gida, fa amarani, ya umarce ni an akhudha alayya siyabi, ce in sako kayana, wasu lahi, in taho da makamina da takobina, wato in yi shiga yaƙi sosai in taho. To da can kafin wannan ya taɓa sa shi ya zama alƙali. Kici ya Rasulullahi, ni da na musulunta kwanan nan, me na sani a wannan addinin da zan zama alƙali? Annabi ya ce wannan magana ce ta sulhu da hukunci, baka buƙatar aya ko hadisi, hankalinka muke buƙata nan. In ka yi daidai kana da lada biyu, in ka yi kuskure kana da lada ɗaya. To shi yasa waɗanda suke ganin su komai sai an ja musu aya da hadisi suke zama abin tausayi, cewa ba su gane rayuwa ba, saboda ba su san rayuwar annabi yadda ya kamata ba. An fahimta? To shi ne annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aiko min, ya ce in sako kaya na, no shiri in fito in taho da makami takobi na. Sun ma'ati, ya ce in na gama shiri in zo in same shi. Fa fa'altu, na zauna na kintsa, kun san shi gajere ne, ba wada ba ne amma gajere ne. Fa fa'altu, nai haka. Fa ataituhu, na zo na samu annabi, wa huwa yatawaddau, yana alwala. Fasa ada ilayya albasar, ya daga kai sosai haka, irin kallon nan daga ƙasa har sama, kamar kamo ta haka haka, ka fara kallo tun daga takalminsa har kan hularsa. Shine fasa ada ilayya albasara, ya kalle ni sosai har sama, daga sama har ƙasa. Sun maɗaɗa sannan ya dukar da kansa, ya ci gaba da alwala. Sun maƙala, sai ce ya Amru, ya ce ya Amru, inni uridu an ab'athaka ala jayshin, so nake zan naɗa ka ka zama kwamandar wata rindina da za ka je ka yi yaƙi, fa yi ganni makallahu, ka samu kuɗi ba su yawan gaske, gani ma mai yawan gaske. An fahimta? Kaga kamar yanzu ka zo ka ce to kai wala a naɗa ka kwamishina idan ka je ka samu kuɗi, ko a kai ba za a sa ka, amma ba wai dan ya san zuciya ba, a'a, wai dan shi ma dai ya samu wani abu. Ko misali a ce a'a, yanzu ba za a samu maka wani aiki kaza, ana samun kuɗi a nan masu kyau, lafiyayyu, sahihai, kamar gidan mai, ina nufin NNPC, an fahimta, ko Port Authority. Sai barin kai ka can ka je ka zama darakta ko ka zama MD ko ka zama chairman, allowance ma ya ishe ka haka musu. To irin wannan biya halatta, an fahimta ko? Ba haramun ba ne. Shi yasa Allah ya ji kan general wannan bayaraban nan, musulmi ne, wani da aka zo aka ce yana sa ‘yan uwansa da abokansa a da ya minista, ya mutu, general ne, General Adisa, yawwa, radiyallahu anka. General Adisa, aka ce ana zargin ka cewa duk ‘yan uwanka da abokanka duk ka zo kasa a cikin mukami da ka zo minista. Yace eh, su na ga zan sa, in na sauka in wani ya hau ko makiyansa ya sa. Jahilci ne ya sa mutane suke ganin a cewa ba ka da ko kwabo shi ne darajarka. A'a, inda barna take kai sata, amma ka zama mai kuɗi ai darajar shi ba ce. Kuma jahilci ne a zuwa ce dan ka zo ka ce wane ya je ya samu aiki a wuri kaza zai samu kuɗi, ya je ya zama ciyaman ko ya zama darakta a Central Bank, zai dinga yawon duniya, zai dinga samun escort, zai dinga samun kuɗin allowance, zai dinga samun fanatics allowance, zai dinga samun kuɗin bukatarsa, zai samu alfarma idan mutane, ba sai ya yi sata ba. Ne laifi? Malamai ma cewa suka yi, idan aka ga wani mutum da kima, mutane ba san darajarsa ba, kuma ya cancanta a san darajarsa, a ba shi mukamin da mutane za a san martabarsa. Amma saboda jahiltar wannan addinin, sai bature ya zo aka sako mana boko a gingine. An fahimta? To annabi ya ce Allah ya baka ganima sosai.
Wa az'aba laka ragabatan min al-mali salihatan. Kuɗi na halal su dinga zubowa, su dinga zubowa ratata. To me yasa Allah ya yi wa Annabi Ayuba ruwan zinariya? Sai na cikin Sahih Bukhari. Annabi Ayuba bayan ya rashin lafiya ya warke, dukiyarsa ta halaka, barorinsa sun tafi, komai nasa ya zama talaka fitik. Ran da ya warke ya tafi yake cewa ya Ubangiji a neman masa miyar durra wa anta arhamur rahim. Allah, rashin lafiyar nan ta ishe ni, na rasa inda zan yi, ba zan iya jurewa ba. Allah ka ba da lafiya. Allah ya ce wanka ne zai warkar da kai. Sai ya tafi sauma, wancan wajen nan da ake wanka na ƙwararru irin naku sama ko turawa sauna. Yau to haka ne annabi ce Allah ya ce da shi can za ka je kai wanka, a can za ka warke. Ba shi yasa a Jordan wannan ruwan na Annabi Lutu aka jawo shi, aka zo aka gyara shi, mutane suke zuwa su yi wanka cikin disease da sauransu su fita ba. Da Annabi Ayuba ya je ya shiga wajen wanka, ya daɗe bai fito ba. Ita ko matarsa sai ita ta rako shi da ita kawo shi. Da ya wanka ya fito ya tas duk da ƙurajen jikinsa da komai nasa ya dawo ya ma fi da kyau. Shi ne sai yake izo wajen matarsa ya tsaya, ba ta gane shi ba, duk da hazaƙar mace, amma ta kasa gane shi. Ta ce da Allah bawan Allah, miji na tun da ya shiga ya fito, dan Allah ko za ka taimaka min, na ga kai kama da mutumin kirki, kamar kun so ku yi kama da shi, amma Allah sai ka ce fito da Allah, ina jiran sa. Sai ce ai ce kai ne. Sannan ta masa tambayoyi, domin ya riga ya jika shi, ya yi ya canza halitta. To ina wanka a gidansa, Allah ya dinga yi masa ruwan tari na zinariya. Sai ajiye wankan, tawul ɗin da ya shiga da shi na wanka, irin katon tawul ɗin nan ne na wanda ake shiga da shi, bayan ɗan naka gajere ba, babban tawul. Sai ajiye shi shiga zuba zinariya. To ina rigar zai fito da in zai fito da zai fito kuma? Allah ya ce Ayuba, an ne maka arzikin da ya fi wanda. Ya ce Allah, ba zan iya haƙuri da alherinka ba. To idan ya zama da Annabi Ayuba ya ga wannan ya karɓa, to kai wani annabi ne kai? Ai jahilci ne na mutane suke ganin kuɗi banza ne. An fahimta ko? A'a, ku nemi kuɗi bayan Allah. To ice wa az'aba laka za'abatan min al-mali salihatu, dukiya mai kyau ta halal mai yawan gaske ta dinga zubo maka shararararara kamar da bakin ƙwarya. Qultu, nace inni lam uslim ragabatan fil mali ya rasulullah, ni ba dan kuɗi na musulunta ba, ta ga ba kuɗi ne kawo ni wajen ka ba. Innama aslamtu ragabatan fil islam, na musulunta ne saboda san musuluncin kawai. Fa akunu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da in zama tare da kai. Da can ba na son ganin ka ko kaɗan, saboda ina ganin wani makareci ne da ya zo ya cuci mutane kawai, ya raba zumunci, ya kaza ya kaza. Ba na in ka to hanya ba na son ganin ka. Yanzu kuma ba na son ganin ka saboda kunya, ba na iya kallon ka yanzu saboda kunya abin da ne a baya, kunyan ka kuma nake ji yanzu. Da ka ni ba kuɗi nake so ba. To bari ka ji. Faqala annabi ce ya Amru, ya ce ya Amru, ni'mal malu salihu, ma'ajalla a samu dukiya mai nauyi, mai yawa, mai kyau, lafiyayya, lil mar'i salih, ga mutumin kirki. Nan ya kamata mu tsaya. Da haka shi yasa ɗansa Abdullahi bin Amru idan ya yanke inabinsa, in ya yanke shi, ma'aikatan gonarsa masu yanke inabi, ran da za a yanke inabi sun fi mutum 1000. To ka kaddara mutum 1000 su zo su yi aikin yanke inabi daga jikin bishiyar dabino inabi, Ka je ka tambayi Isra'ila, ka samu wani Isra'ila ka san shi ya gaya ma, ko ka samu wani wanda ya san shuka inabi, cewa mutum 1000 su zo su zama suna yin aikin yankan inabi kuma su yi kwanaki suna yi, shin ya inabin nan zai kasance? Domin an ce idan an tara inabinsa kamar yadda ka san tarin dale da goron dutse haka yake, domin ya fi mita 100 na ka tara shi yana ɗanye kafin ya bushe, saboda gonarsa iya ganin ka shi. Za ka babu wani sahabi talaka, ba za ka iya gaya min wani sahabi ɗaya talaka a ƙarshen rayuwarsu, sai dai ka ce talaka ne farkon rayuwa, haka ne, amma ƙarshen rayuwar sahabbai ba za ka iya gaya min wani mutum ɗaya talaka ba, ba za ka iya, ba ka saka kawo shi ba. Talakawa ne farkon musulunci gaskiya ne, wasu zamanin annabi gaskiya ne, amma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin Abubakar, zamanin Umar, zamanin Usman, zamanin Mu'awiya, waɗannan shekaru 50 ba kai saka kawo wani sahabi guda ɗaya talaka ba, ba kai ba. Daga babu talauci a musulmi, babu, sai dai kawai wanda yake malalaci kawai, wanda baya sha'awar yi kuɗi. To kada ka tambaye yadda ake kuɗi.